Dubban masu zanga-zanga sun sake maci kan titunan Delhi, babban birnin India, saboda sun fusata da wata sabuwar doka mai janyo takaddama kan batun zama ɗan ƙasa. Mutanen sun yi biris da haramcin da 'yan sanda suka yi na yin macin. Dokar da ta ba da izinin a fifita 'yan gudun hijira addini daga makwabtan ƙasashe wajen ba su izinin zama a Indiyar, amma ba da musulmi ba. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Gwagwarmaya kenan akan titunan Indiya don kare tsarin mulkin ƙasar da ba ruwan shi da addini. Dabban mutane ke zanga-zangar adawa da sabuwar dokar da ke nuna wariya ga musulmi. Daga Assam da ke arewa maso gabashi har zuwa Bangalore da ke kudanci. Daga cibiyar kasuwancin ƙasar wato Mumbai har zuwa birnin Delhi. Rabin yau masu zanga-zangar 'yan ƙasa da shekaru 25 ne matasa ke jagorantar gangamin.
Wannan ƙasa ce da ba ruwanta da addini. Dimokuraɗiyya muke yi, ba wai muna ƙoƙarin komawa tsarin dimokuraɗiyya ba ne. A kan dimokuraɗiyya aka gina mu. Mun fito ne domin kare kundin tsarin mulkinmu.
Yayin da mutane ke isar da saƙonninsu da babbar murya, sun ce gwamnati na ƙoƙarin murƙushe su. An katse layukan wayoyin salula a yankuna da dama na faɗin ƙasar. Ana kuma zargin 'yan sanda da amfani da ƙarfi da harbi kan masu bore. An hango yadda aka janye fitaccen masanin tarihin na Ramachandra Guha daga cikin masu zanga-zangar lumana. Mutane da dama na fargabar cewa wannan ƙasa ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Narendra Modi na gab da juyewa zuwa ƙasar da ke bin tsarin addinin Hindu. Jam'iyyarsa ta BJP ta yi fice wurin bin tsarin addinin Hindu, kuma ta taka muhimmiyar rawa wajen sake komawansa mulki a wani wa'adi na biyu a farkon wannan shekara. Ɗaya daga cikin makusantan Firaministan, wato ministan cikin gida Amit Shah, ya ce dokar za ta baiwa marasa rinjaye da ke fuskantar tsangwama kariya.
Dokar ba ta nuna wani bambanci ga kowane addini. Kawai dai wata dama ce ga al'ummomin da ke fuskantar musgunawa a Afghanistan da Pakistan da kuma Bangladesh.
Ga musulmin Indiya akwai wata damuwa. Gwamnati na shirin ƙaddamar da rajista ga 'yan ƙasa. Za a tilasta kowa bayyana shaidan takardun da ke tabbatar da cewa su 'yan Indiya ne, waɗanda suka gagara gabatar da takardunsu za a ɗauke su tamkar baƙin haure, waɗanda ba musulmi ba ne kawai za su samu kariya ƙarƙashin sabuwar dokar ta 'yan ƙasa. Da alama wannan zanga-zangar dai ita ce irin ta mafi girma tun bayan hawan Firayim Minista Modi mulki, kuma za ta ci gaba. Shin akwai ɓullewa a wannan tsari na Hindu ganin cewa su ne suka taimaka wurin sake dawowarsa mulki?
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan zanga-zangar Indiyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan adawa a Gini sun soki sanarwar da shugaba Alpha Conde ya yi cewa yana son a yi ƙuri'ar raba gardama kan batun sauya tsarin mulkin ƙasar, wanda hakan zai ba shi damar yin wa'adin mulki na uku. A 'yan watannin nan an yi ta zanga-zanga kan batun, inda dakarun tsaro suka hallaka mutane akalla 20. A ƙarshen shekara mai zuwa ce ya kamata Alpha Conde ya sauka bayan wa'adin mulki biyu. Ethiopia ta ƙaddamar da tauraron ɗan adam ɗinta na farko a sararin samaniya. Tauraron zai kula da sauyin yanayi da inganta bincike kan noma da shiryawa aukuwar fari. An ƙaddamar da tauraron ɗan adam ɗin ne daga China. 'Yan majalisar dokokin Birtaniya sun goyi bayan shirin Firaminista Boris Johnson na hicewa daga Tarayyar Turai ran 31 ga watan Janairu. 'Yan majalisa 358 ne suka nuna goyon baya, 234 kuma suka shure shirin. A yanzu za a ƙara nazari akan daftarin dokar a majalisun dokokin biyu. Mutum ɗaya cikin biyar da ke kashe kansa a duniya yana yin hakan ne ta hanyar shan maganin kashe ƙwari. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ba da shawara a haramta sayar da magungunan kashe ƙwarin da suka yi haɗari a ƙasashen da suka yi talauci don hana dubban manoma kashe kansu. A Sri Lanka yawan waɗanda ke kashe kansu ya ragu sakamakon irin wannan haramcin. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Abu ne mai sauƙi da 'yan dalolinka ka sai maganin kashe ƙwari a Sri Lanka, wanda kuma ka iya kasancewa mai haɗari.
Daga wannan shagon ne watanni 4 da suka wuce aka sayi wani maganin kashe ƙwarin da ya kashe Pramitha ɗan shekaru 15 a duniya. Mahaifiyarsa ta ce ya sha maganin bayan da suka sami saɓani.
Ya zo wajena yake ce mani, "Ki yi haƙuri mama." Na ruga da shi zuwa asibiti kuma likitoci sun zo har sun suma duba shi, amma ba da jimawa ba ya rasu.
Ƙananan manoma a garin Anuradhapura na dogaro akan magungunan ƙwari domin gonarsu ta yabanya, amma saboda talaucin da ake fama da shi, wannan al'ummar na fama da masifar mutanen da ke kashe kansu ta hanyar shan magungunan ƙwari. Dr. Michael Edelstein ya jima yana bincike akan gubar maganin kashe ƙwari. A lokacin da ya soma a shekarun 1990, wannan asibitin cike ke da marasa lafiyar da suka sha maganin kashe ƙwari. Amma fafutukar da aka yi ta yi na ganin an haramta waɗanda ke da illa, shi ya janyo aka samu raguwa mafi girma na kisan kai a ko'ina a duniya.
Suna tattare da guba kamar sinadari mai kashe laka. Ba za mu taɓa tunanin mutane na ajiye da guba mai kashe laka a ɗakin girkinsu sannan kuma suna kiyayewa ba. Idan za mu yi amfani da magungunan ƙwari, kamata ya yi mu samar da marasa haɗari.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi hasashen cewa da ƙasa da senti 10 a kan mutum guda a duk shekara, wannan mataki ka iya ceto rayuka 26,000 a shekara a Indiya kaɗai. Amma sai dai ɗaya daga cikin kamfanoni mafi girma da ke samar da magungunan kashe ƙwarin na da ja. Kamfanin Syngenta ya gwammace ya baiwa manoma tukwanen ƙarfe inda za su rinka kulle magungunan su na ƙwari.
We believe that the issue of
Mun yi imanin cewa batun yin amfani da maganin ta hanyar da bata dace ba na da sarƙaƙiya sosai, kuma ba za ka iya warware matsalar ba ta hanyar ɗauke shi daga kasuwa.
Sai dai Farfesa Edelstein da kuma abokan aikinsa sun yi bincike akan ƙauyuka 186 a Sri Lanka, kuma sun gano cewa ana barin tukwanen ƙarfen a buɗe. Ana tsammanin cewa za a nemi ƙasashe mambobin Hukumar Lafiya ta Duniya da su amince da shawarwarinsu na cewa ya fi riba a haramta magungunan ƙwarin da suka fi illa a baɗi. Sai dai ga wannan iyalin matakin ya makaro, amma ƙwararru na jin cewa hakan zai iya rage mace-macen da ake samu daga guba sosai a faɗin duniya.